Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ƴan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. Kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan sirrin a tsimin masu jego wanda suka haihu, kuma bayan sun haihu sun yi kaman gama kaman kwanaki 40 jinin nan ya ɗauke musu na haihuwa da ake yi, to za su iya amfani da wannan tsimin domin su gyara jikinsu, su dawo da martabar jikinsu, su dawo da lafiyan jikinsu, wanda ake haɗa shi da minan nas. Wanda in Allah ya yarda in dai kika haɗa wannan tsimin da minan nas da wannan abubuwan da za mu faɗa, to za ki ga jikinki ya gyaru cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar. Wannan tsimin kuma yana da ƙarfi sosai, kuma yana da kyau sosai, kuma tsimi ne mai gyara jikin mace sosai, yana gyara jikin mace sosai. So shi ya sa muka ce to bara mu kawo muku shi saboda masu jego domin su gani kuma su san yadda za su yi amfani da shi, su magance matsalolinsu, su gyara jikinsu cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan yadda za a haɗa tsimin minan nas, wanda shi wannan tsimin ba wai iya da minan nas zalla ake haɗa shi ba, ana haɗa shi ne da abubuwa kamar guda huɗu haka. Wanda in Allah ya yarda in dai kika haɗa shi, to za ki samu, zai zama da kin samu kin gyara jikinki, duk wasu matsaloli na jikinki kin dawo da lafiyanki na ɓangaren ni'ima da ɓangaren sha'awa. Domin a bincike ma ya nuna cewa minan nas idan mace tana amfani da shi yana matse mace, yana ƙara matse mace, bayan zai sa mata sha'awa ko zai sa mata ni'ima, to yana matse mace shi wannan minan nas ɗin. To a wannan bidiyon yanda za a yi amfani da shi, za a haɗa waɗannan abubuwan da za mu faɗa. Na farko za a nemi minan nas, za a nemi minan nas kamar rabin gwangwani, sai a nemi sassaƙen ɓaure ko a sassaƙen ko kuma a garin shi, sai a nemi gwangwani ɗaya, sai a nemi sassaƙen bagaruwa shi ma sai a nemi gwangwani ɗaya, sai a nemi kayan ƙamshi su ma sai a haɗa gwangwani ɗaya, sai a nemi mazar ƙwaila kifi ɗaya. Waɗannan abubuwan su ne za a amfani da su: mazar ƙwaila, kayan ƙamshi, kayan ƙamshi su citta da kanumfari da kimba da masoro da dai ma wasu spicy ɗin da ake amfani da su a gurare daban-daban. Ya danganta da yanayin gurin da kike. Wani gurin in kika je kika ce kayan ƙamshi, za a haɗa miki abubuwa da yawa. Wani gurin in kika je kika ce kayan ƙamshi, za ki ga abubuwan da za a baki ba su da yawa sosai. To ya danganta, duk wanda aka ba mutum zai iya amfani da shi. Mazar ƙwaila kifi ɗaya, ma'ana nan ɓarin nan ɓarin kifi ɗaya kenan. Kayan ƙamshi gwangwani ɗaya, sassaƙen ɓaure gwangwani ɗaya, sassaƙen bagaruwa gwangwani ɗaya, minan nas rabin gwangwani. Za a tafasa waɗannan haɗin da muka sa a ruwa lita 2.5. A ruwa lita 2.5, kuma wannan tsimin za a iya amfani da shi ne a tsawon kwana 4. Wannan amount ɗin da muka faɗa, idan za ki haɗa amount ɗin da ya fi wannan yawa, to za ki iya ƙara ruwa a ciki domin ki samu biyan buƙata kamar yadda ya kamata. Ana tafasawa da ruwa lita 2.5. Lita 2.5 na ruwa za a sai ki auna ki ga ya lita 2.5 na ruwa zai kasance, sai ki zuba waɗannan kayan haɗin ki tafasa shi sosai, ki kamar minti 10 zuwa minti 15 kina tafasawa, sai ki sauke. In kika sauke sai ki bar shi ya sha iska, sai kina shan wannan tsimin kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma tsawon kwana 4. In Allah ya yarda in dai kina shan shi, za ki ga kina dawo da ni'imar ki, kin dawo da sha'awanki da duk wasu darajoji da mata ya kamata a ce suna da shi, za ki ga kin dawo da su cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.